Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce, idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce, idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce, idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce, idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce, idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce, idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce, idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce, idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma.
Idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa suka ce idan baka shuka ba, ai ba za ka girba ba. Duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa su duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa su duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa su duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa su duk macen da ta shuka soyayya a zuciyar mijinta, to za ta girbi farin ciki. Hakanan duk namijin da ya shuka soyayya a zuciyar matarsa, to ko zai girbi farin ciki. Saboda haka ke ki ƙoƙari, in dai kina son farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinki, to ki tabbatar da cewa kina nuna masa ƙauna da soyayya. Hakanan kai ma, idan kana so kana girban farin ciki daga wurin matarka, to ka tabbatar da cewa kana dasa mata soyayya da ƙauna, kana shuka soyayya da ƙauna a cikin zuciyarta. Domin Hausawa su.